A labaran za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta kashe abin da ya zarta giɓin kasafin kuɗin shekarar 2024. A kuma labaran za ku ji cewa babban hafsan tsaron ƙasar nan ya ƙudiri aniyar samar da tsaro domin tabbatar da kwanciyar hankali a faɗin ƙasar nan. Da ya ƙetare a labaran za ku ji cewa shugaban ƙasar Ghana ya sanar da cewa duk wanda yake da fasfo ɗin Afirka baya buƙatar bizar shiga ƙasar. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqa Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ta kashe a matsayin gibi na kasafin kuɗi sun ƙaru da kashi 28 cikin ɗari zuwa naira tiriliyan 12.1 cikin wata 10 na farkon shekarar 2024 idan aka kwatanta da na shekarar 2023. Hakan dai na ƙunshe ne cikin wani rahoto da Babban Bankin Ƙasa CBN ya fitar, inda ya bayyana cewa giɓin kasafin kuɗin na shekarar 2024 naira tiriliyan 9.8 ne. Hakan na nufin gwamnatin tarayya ta kashe kuɗin da ya zarta abin da ta ayyana a matsayin giɓin kasafin kuɗi na shekarar 2023 na naira tiriliyan 9.8 da kashi 31 cikin ɗari. Kuma ta kashe kuɗaɗen ne duk da yadda ake samun ƙaruwa wajen samun kuɗaɗen shiga daidai lokacin da kashi 36 cikin ɗari. A kasafin kuɗin na shekarar 2025, gwamnatin Bola Tinubu ta ce za a samu giɓin naira tiriliyan 13 daga cikin jimillar tiriliyan 47.9 na kasafin, sannan kuma za ta biya bashi har naira tiriliyan 15.81. A nan kuma kwamishinan 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja ya ce aƙalla dakarun su 140 ne suka riga mu gidan gaskiya suna bakin aiki a cikin shekarar 2024 saboda tashe-tashen hankula daban-daban. Olatunji Rilwan Disu ya ce daga cikin dalilan da suka janyo mutuwar tasu har da arangama da suka yi da 'yan Shi'a a babban birnin. Da yake magana cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar a ranar Alhamis, kwamishinan ya ce akwai kuma 'yan sanda da suka kwanta barci ba su tashi ba. A cewar sa, tuni suka fara biyan wasu daga cikin iyalan dakarun haƙƙoƙinsu, kamar yadda babban sufeton 'yan sanda Kayode Egbetokun ya bayar da umarni. Daga cikin nasarorin da rundunar ta samu a shekarar 2024 akwai rahotannin aikata laifi 1,426 da aka kai musu waɗanda suka kai ga kama masu laifi 1,077, a cewarsa. Gwamnan jihar Adamawa Umaru Fintiri ya amince da naɗin sarakuna sabbi masarautu bakwai da aka ƙirƙira a jihar. Hakan dai na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran gwamnan ya fitar ranar Juma'a, inda ya ce naɗin sabbin sarakunan ya fara aiki nan take. Gwamna Fintiri ya ce an zaɓo sarakunan ne bisa cancanta da ficen da suke da shi a tsakanin al'ummominsu. Haka kuma gwamnan ya umarce su da su zama masu gaskiya da amana bisa ayyukan da aka ɗora musu. Babban hafsan tsaron ƙasar nan Janar Christopher Musa ya jaddada ƙudurin rundunar sojin ƙasar nan na tabbatar da tsaro ta hanyar kawar da miyagu da ke haddasa taɓarɓarewar tsaro a faɗin ƙasar nan. Janar Musa ya bayyana haka ne a lokacin da yake zantawa da manema labarai bayan ziyarar da ya kai sansanin sojojin ƙasar da ke Samaru a ƙaramar hukumar Zangon Kataf ta jihar Kaduna, kamar yadda rahotanni suka ambato. Janar Christopher Musa ya kai ziyarar ne domin ƙaddamar da kayan aiki da rundunar sojin ƙasar nan ta samar a sansanin domin tunkarar ƙalubalen tsaro a kudancin Kaduna da kewaye. Babban hafsan tsaron ya kuma yaba wa sojoji bisa ƙwarewa da sadaukarwar da suka yi wajen kare kansu tare da ba da tabbacin cewa jin daɗinsu shi ne mafi muhimmanci da shalkwatar tsaron ƙasar nan ta sanya a gaba. Ya kuma buƙaci sojoji da su yi tsayin daka wajen gudanar da ayyukansu na kare ƙasa da kuma mutunta haƙƙin ɗan adam wajen gudanar da ayyukansu. Janar Musa ya jaddada muhimmancin haɗin kai da sauran hukumomin tsaro da fararen hula wajen cimma burin tabbatar da tsaron ƙasar nan. Daga ƙetare, shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo-Addo ya sanar da cewa duk wanda yake da fasfo ɗin Afirka baya buƙatar bizar shiga ƙasar. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ya rage ƙasa da kwanaki 3 ya miƙa mulki ga zaɓaɓɓen shugaban ƙasar John Dramani Mahama a ranar Litinin mai zuwa. Tsarin dai na cikin shirin Afirka na kasuwanci maras shinge, kuma gabanin wannan ƙasashe sama da 20 na Afirka suna buƙatar biza kafin shiga ƙasar ta Ghana. A shekarar 2019 Ghana ta ƙaddamar da shirin da ta yi wa laƙabi da The Year of Return. Hakan ya ja hankalin Amurkawa tsatson Afirka, inda suka dinga zuwa domin zuba jari. A yanzu dai Ghana da Rwanda da Seychelles da Gambia da Benin ne ke amfani da tsarin na kasuwanci maras shinge a nahiyar Afirka.
Duka-duka ƙarshen labaran duniya kenan, amma kafin sallama da ku ga bitar muhimman kanun su. A labaran tun da fara kun ji cewa gwamnatin tarayya ta kashe abin da ya zarta gefen kasafin kuɗi na shekarar 2024. A kuma labarin kun ji cewa babban hafsan tsaron ƙasar nan ya alƙawaranta samar da tsaro domin kare lafiya da dukiyoyin al'ummar ƙasar nan. A kuma labarin kun ji cewa shugaban ƙasar Ghana ya sanar da cewa duk wanda yake da fasfo ɗin Afirka baya buƙatar bizar shiga ƙasar. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram domin samun rahoton shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar an ɗaura. Bisalam.